Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 8. Kamar an yi ruwa an ɗauke, haka maganar bidiyo ɗin Dina ta ɗauke a makarantar. Ɗib don kowa ya shiga taitayinsa tunda aka kora Okasha. Rumors suke da kuskus kan Binyamin yana having affair da Dina, wanda kowa yake jin tsoron aji a bakinsa. Amma kowannensu ya yarda Dina tana da wata ɓoyayyiyar alaƙa da shi. Haka rayuwar Dina ta ci gaba da gudana cikin kwanciyar hankali. In ta gama bama Binyamin matsayin shield ɗinta, ko ina hankalinta ya kwanta. A gida matsalar ta Amme kawai take fuskanta, wadda ƙarar take nuna ba ta santa, musamman idan tana ganin yanayin yadda shaƙuwa ke wanzuwa tsakaninta da ɗanta. Da ƙyar da sa bakin Sabrina ta yafe ma Azad, wanda ya realizing mistake ɗinsa, don haka babu wani hard feeling. Wasa-wasa wata irin shaƙuwa ce ke wanzuwa tsakanin Dina da Benyamin, wanda yake bala'in ciwo amminsa da ke dora tuwo a ƙwarya. Kamar kullum yau ma tana zaune tana aikin gyara ma maminta kumba, wayanta ya ɗauki ruri. Ɗagawa ta tana mai kallon idanun maminta kafin ta ce, "Okay, ina zuwa." Kallanta ta ce, "Mami, yaya Biliya ne yake kira na. Ki yi masa me?" "Wallahi mami ban sani ba, ya ce na zo dai." Ɗan shiru mami ta kafin ta ce, "Ki dai sani, mutuncinki ya fi komai, shine darajarki, kuma shine ainihinki. Da haka ki kiyaye sa, sannan ina son karki manta matsayinki cikin gidan nan. Mu ɗin ma'aikata ne da muke aiki a biya mu, don haka ki kula." Dan sakalo tai kana ta miƙe lokacin da mamin ta ce, "Tashi ki je." Babu musu ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ta fita don amsa kiran Benyamin, wanda take ji kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta gabansa. ‘Yan mata, sai ina haka? Jiwa ce tana mai kallon Azad wanda yake sanye da jersey da basketball a hannunsa. "Ya Biliya ke kira na, menene ya faru?" Dan murmushin yaƙi ya ce, "Ba za ki dai ji ki daina kiransa Biliya ba kenan. And what's the occasion? Ni na kasa gane wannan sabuwar alaƙa taki da brother fa." "Come on, babu wani abu, kana da wani irin negative tunani. Zan ganka anjima." Tana kai ƙarshen zancenta ta wuce. Jiya wani irin tukiki ya tsaya masa a wuya. Dan har ga Allah baya son alaƙar Dina da yayansa. Bin bayan ta ya kasancewar babban field ɗin da suke basketball yana harabar gurin da zata, wanda yake haɗe da garden. Zaune ta da shi yana danne danne cikin wayansa. Sallama ta masa ta samu can gefe da shi ta zauna. "Ina wuni?" ta faɗa tana mai sunkuyar da kanta. Licking lips ɗinsa ya slightly wanda ya zama sabonsa ya amsa ta yana mai murmushi kafin ya ce, "Sannu da zuwa. I was bored and ina buƙatar hira. So na kira ki. 'Cause kwana biyun nan da ke kaɗai nake hira na ji daɗi." Yanayin yadda suke hira da nishaɗi ba ƙaramin kwazira Azad da ke can gefe yana jefa ƙwallo a raga yayi ba. Ji yake kamar ya je ya rufe ɗan uwan nasa da duka. Kashi ya gama tabbatarwa da kansa Dina matarsa ce, ko ana muzuru ana shawo, saboda ya gama yarda da amincewa da zuciyarsa soyayyarta. Duk da kuwa tazarar da ke tsakaninsu ba mai yawa bace ba, amma da yadda da yarda da cewa shi ɗin zai iya aurenta, shi da tunda shi ɗin dai na ya san namiji baya kaɗan. Yana wannan fusatar ya ga tashinsa a gurin, suna masu ci gaba da hira cikin wani irin nishaɗi wanda su kansu ba su sanya aka yake ziyartar su ba, musamman idan suna tare da juna. Kakarewa Dina ce lokacin da suka bar ta wuraren da Azad yake sakamakon abin da Binyamin ya faɗa wanda ya matuƙar razana ta. "Wato zaki iya aure na, Dina?" Kwarewa ta da yawunta lokaci guda kuma ta saita kanta kafin ta ce, "Ya Biliya, aure kuma?" Yar dariya ya ganin yadda ta wani rikici gaba ɗaya kafin ya ce, "Oya matsoraciya, wasa nake miki. Kale da dai kika bi kika wani firgici. Come on, mu je, ni kam kar Hajja ta fara min mitan nan da ta saba." Ta murmushin yaƙi ta yi, amma tabbas tambayar da ya yi mata ta dake ta sosai, kuma ta zo mata babu zato babu tsammani. Washe gari bata jira su Azad da suka saba tafiya tare ba, ta wuce da Benyamin wanda ke ta tsokananta yana faɗa mata ta yi kyau. Sosai wani irin baƙin ciki ya tokare ma Azad maƙoshi a lokacin da direba ɗin suke tabbatar masa Dina ta wuce da Benyamin. Zuciyarsa ya tausa a hankali jin kamar za ta yi bindiga kafin ya shige motarsu yana mai tunanin ta yadda zai bullo ma al'amarin zuciyarsa. Suna zaune ita da Sab suna assignment a bayan classes building. Ya zo fuskarsa babu yabo babu fallasa. Tsaye a kansu kafin ya ce, "Dina, ina son magana da ke." A tare suka kalle sa don wannan ɗin sabuwar ɗabi'a ce da ba su san sa da ita ba. Ganin da gaske yake yasa Sabs miƙewa tana mai faɗin, "In kun gama na dawo." Bata ƙoƙarin tsayar da ita ba. Zama ya gefen ta yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Dina, I know this might sound funny, but I really mean it." Shiru ya yi kafin ya ɗan yi ɗarɗar kafin ya ce, "I love you, Dina, as a man. Ina son ki Dina, ba wai da wasa nake ba, ina son ki ne so na aure. Don Allah Dina, kar ki ce min a'a. Ba wai ina cewa dole ki amsa ni yanzu ba. Duk lokacin da kika ji zuciyarki ta gamsu, ni zan jira ko da in 10 years ne. Don Allah Dina, kar ki ce komai yanzu. 'Cause na san idan kika yi magana.
Ba lallai na so amsar da zaki bani ba. Ɗauke wuta ta yi baki ɗaya lokacin da ya fara magana, har sai da ya kai aya tukunna. Ta fashe da wani dariya tana dukan cinya har da su hawaye. Bai ce mata komai bai zuba mata ido yana kallon ta. Lokaci guda kuma nashi idanun na kawo ƙwalla. Dakatawa ta da dariyarta da ta lura da tashi. Hannunta ta sa akan bakinta ta ce, tana mai son riƙe dariyar ta ce, "Look Azad, I'm sorry. Joke ɗin nan ya bani masifan dariya. I mean, wai kana so na fa kace. Na sani ai ni ma ina son ka. After all, babu yadda za a yi naki best friend ina, but this your joke is expensive." Wani dariya ta sake sakawa kafin lokaci guda kuma ta bari tana mai kallonsa da kyau. Ganin kwalla na bin kuncinsa. "Azad, tsaya mana, don't tell me abin da ka faɗa wai ba wani joke irin naka da ka saba bane ba." Share ɗan tears ɗin da ya faɗo masa yayi snipping, kana ya ce, "Ki ɗauke su a matsayin wasa mana Jina. Ni am not joking, abin da nake faɗa har raina ne. I know lokacin da zamu gama koda makarantar nan nace ina son aurenki za a yi min, 'cause every month a yanzu haka ina jin monthly salary wanda ake bama kowane ɗan gidanmu. Ana tabbata zan iya riƙe mata. Na san kina yi wa age gap ɗinmu ne, kina gani na yaro wanda bai fiye baki 1 to 2 years ba, but trust me, I'm beyond capable. And na tabbata I will keep you happy. I will love you more than I love myself. I will choose you beyond anyone." Jiya ya sosai yadda zai yi facing nata. Ya riƙe hannunta babu zato babu tsammani ya ce, "Look Dina, wallahi ina son ki kuma da gaske nake, ba da wasa ba. I choose to love you, sannan zan bari ne kawai ranar da na mutu. I refuse to marry any girl in dai ba ke bace ba. I don't care about relationship in dai akan ki ne. A zuciyata ina ji I can break them. Just keep that in mind." Yana kai ƙarshe ya tashi ya bar gurin da gudunsa. What just happened? Gifta idanunta ta da kyau ta mintsi na kanta don tabbatarwa ba bacci take ba. Tattara littattafanta ta tana mai faɗin, "You must be sick, Azad." Wanda suka sake haɗuwa da Sabs bata faɗa mata abin da ya faru ba, ita kuma bata tambaye ta ba. 'Cause ta yarda idan abin faɗa ne za ta faɗa mata. Wasa-wasa abin na Azad ya fara ci gaba, don a gaban 'yan ajinsu baki ɗaya sai da ya tsugunna mata akan ta so shi. Bata tsaya sauraron sa ba ta fice a ajin ta bar sa tsugunnan da yake da roses a hannunsa, saboda she's not liking this at all. Tun ranar da Azad ya mata confessing soyayyarsa a cikin ajin su, Wida take jin wata irin sabuwar tsanar Dina na ratsa dukkan wani ilahiri na jikinta. Kamar mai aljanu haka take faman kada kafafunta kan mirror ɗin da ke restroom tana zuƙar weed beef da Okasha ya kawo mata a ɓoye. Tsaye 'yan koren da suke kowannen su cike da tsaro ransa, dan dai su duk iskancin su ba za su taɓa shan weed ba, amma Widad kam ta ma yi nisa ba ta jin kira. Benazir ce wadda ta yi ƙarfin hali wurin faɗin, "Wai shin ke kam Widi baki tsoron shan weed ne?" Wani kallo Widad ta bata kana ta ce, "Zero, I guess kin yarda cewa I'm classy ba?" Kada kai Benazir ta yi. Murmushi Widad ta ce, "Then I also smoke classy, 'cause weed pen ba wai yana bani smoke bane a cikina, it's giving me relaxation. And ina buƙata, ina cikin wani baƙin hali da ni kaina ba zan iya bayyana miki yaya yake ba." Alamun taku yasa suka juya baki ɗaya. Da sauri suka sha gabansu don ba su buƙatar kowa a gurin. Kallon su Dina da Sabs suka yi. Jan hannun Dina Sabs ta raba ta gefen su tana mai faɗin, "Trust me, ba za ku so messing up da ni ba." Tsaye ta ganin Widad na zukar weed bev pen. Sakin baki ta ce, "Weedy weed?" Kallon banza Widad ta bata kafin ta ce, "Yaran to daddy, maza je ki faɗa masa mu gani ni da kewa zai yadda da shi. Look Sabs, ni fitin da kika zaɓi 'yar talakawan nan akai na kika fice min, so ki je ki ci gaba da binta. A sannu sai ta shafa miki wani talauci." Kallata ta maida kan Dina da ke sink ɗin gefenta tana wanke hannu. Nuna ta da tsaya ta ce, "Ke kuma ki sa a ranki sai na baki matsala." Kallo ɗaya Dina ta mata ta ɗauke kanta tana mai faɗin, "Ke dai ɗin abin tausayi ce Widad, Allah ya shirye ki." Wawuro ta Widad tana mayar da pen ɗin tana ɗura mata ashar. Haka ɗai ta Dina ta ce, "Next time idan kina buƙatar faɗa to ki san cewa kina cikin hankalinki, domin ga dukkan alamu yanzu ba ƙalau kike ba. An kiran wani abu da baki sani ba, ni bana son ɗan shaye-shaye yana ɗora hannunsa a jikina, it disgusts me." Kallon Sabs ta ce, "Sabs, I guess my business is over here, mu fita ko?" Yan dariyar shaƙarwa Sabs ta ce, "Gaskiya dai kam ya kamata mu tafi domin garbage ɗin da ke gurin nan akwai tsami." "Za ki san wane ne garbage Sabrina, trust me, wallahi in dai ni ce Widi, sannan ita kuma karuwan nan sai na kashe ta." Basu bi ta kanta ba suka fice. Wani irin ihu ta sa kafin ta lalubo wayanta tana mai kiran Okasha. Kira ɗaya ya ɗauka. Cikin fushin da yake ɗiban ta ce, "Okasha, mu tafi kan plan B akan Dina, ina son a kashe ta." A tare 'yan koren nata suka haɗa baki wurin faɗin, "Kashe ta?" Kallon da wani irin kallo na raini kana ta ce, "Ba na son shawara, ba na son iskanci, sannan kuma ban nemi shawaran kowa a cikin ku ba, so spare me. Dina is leaving this world and that's period." Ba wanda ya sake magana cikin su, amma kowannen su Ransa cike yake fal da tsoron abin da Widad ɗin ke son aikatawa. Bayan tashi daga makaranta, Azad ya fiyo Dina, hannunsa ɗauke da school bag ɗinta da ta yi ya bata, amma ya ƙiya. Har ta fita bakin gate bai daina binta ba. Tsaye ta tana kallon ta ce, "Azad, you are my best friend and I believe kana son duk wani abu da yake mai kyau gare ni ba? I believe that and nima I want the best for you. But Azad, ni da kai ba sa'annin auren juna bane ba. Ka sani na sani." "Oh, brother ne sa'an auren ki ba?" Kallon da mamaki jin abin da ya faɗa. "Brother kuma? Wannan daga ina yake zuwa, Azad?" Dan murmushin gefen fuska ya ce, "Na san abin da ke faruwa tsakaninki da brother Yamin, ko ba ku faɗa ba. Just know that in dai ba za ki iya aure na ba, dan haka zalika shi ma, 'cause lokacin da zaki cika 18, he is around 33 to 4. So idan ba lokacin za ku yi aure ba, a bar sa kina da shekara 23. Shi fa lokacin yana da shekara 36 to 7. I believe you don't want to marry someone as old as he is." Ajiyar zuciya ce tana mai sa hannu don karɓan jakanta ta ce, "Azad kenan. Ban san ina tunaninka ke tafiya ba. But last I remember, ban ce maka ina da such relationship ɗin nan da shi ba. Su Farhana na san suna jira na. I will take a cab home." Tana ƙoƙarin tsallakewa wani bike yayo kanta da gudu. Kamar kiftawar ido haka Azad ya finciko ta ta dawo jikinsa, inda bike ɗin ya basu wani irin zazzafan huci. Rumtsa idanunta ta yi gamgam, inda gabanta kuma ke wani irin bugun faɗuwa. Da gudu wanda ke bin kan bike ɗin ya figi bike ɗinsa ba tare da ya juyo ba. Raba sai da jikinta yana mai duba ta yana tambayan ta bata ji ciwo ba. Saurin raba jikinta ta da nasa tana mai sake mai da ajiyar zuciya kafin ta furta, "Na gode Azad, kana bi na wannan." Yar dariya ya ce, "Seriously Dina? Ba kya bi na komai, 'cause safety ɗinki is my first priority, so just listen to me. Mu tafi tare. Ni ma zan bi cab ɗin idan ita kike so mu bi." Bata masa musu ba suka fita tare ɗin. Mari Widad ta kai ma Okasha, amma bai karasa fuskarsa ba sakamakon riƙe mata hannu da ya murɗa ya dawo da ita ta baya, kana ya dawo da ita jikinsa. Sai kunnenta ya saka bakinsa cikin wata irin whisper ya ce, "No Widi, don't do that with me. Tunda kika ji na yadda zan kashe wani, to ki saka a ranki that I'm dangerous and I can do worst. So remember, be on time. Highway Hotel around 8 p.m. and just know that idan baki zo ba, abu na farko da zaki fara karo da shi a makarantar nan da safe, to magana accident ɗin Dina ne da kuma wayan da kika min na son in kashe ta." Tunda Widad ta je gida take tunani kala-kala. Ya ita ɗin spoiled brat ce, sannan iyayenta ba su ki mata komai ba. Amma ta yaya za ta fara faɗa musu ba za ta kwana a gida ba? First thing a rayuwanta. Ya tana buƙatar ta je ga Okasha, 'cause last abin da za ta so shine a ce maganar sawa a kashe mata Dina ya fito fili. Ƙarar cokalin cikin plate ɗin da take cin abinci shi kaɗai ake ji. Gashi 8 saura and she can't mess with Okasha. "Sweetheart, me yake damun ki?" Muryar mahaifinta ta katse mata tunani. Ɗan tsoka ta yi kaɗan ta ce, "Daddy, ina son na je gidan anti ne na kwana. I just miss su Khalil ne." Dan murmushi mahaifiyarta ta ce, "Shine kike damun kanki, Widad? Just say the word and kin san ni da daddyn ki we will go to any length domin biya miki bukatunki. So just go and get ready, daga nan driver ɗin su Khalil ya kai ki school da safe." Cike da daɗi ta miƙe tana mai ajiye spoon ɗin. Bayan ta shirya ne ta fito tana mai furta, "Mom, Dad, na wuce." "A'a baby, bari a kai ki mana," cewan daddyn ta. Bata rai ta turo baki tana mai faɗin, "Daddy, nan da nan ɗin please mana, I can manage and that's final. I don't want to go outside." Bai ƙara ce mata komai ba face, "Allah ya kiyaye baby, ki kula da kanki." Tunda ta shiga hotel ɗin take ɗare-ɗare, dan ma a haka babu wanda zai ganta ya gane ta sakamakon face mask da sheet ɗin da ke fuskanta. Ta san ba zai wuce something quickie ba, dan ta san Okasha won't be kamar babba. Number room ɗin da ya ce ta shiga ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Kwance ta gansa kan gado yana kaɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Aje da kanta tana mai yin ɗan tsaki. She can't believe she's doing this with Okasha of all people. Amma evil ɗin da ke ranta ya ƙi barinta ta san ma menene daidai, dan burinta ɗaya bai wuce ta kashe Dina ba, ta samu Azad wanda Okasha ne kawai zai iya biya mata wannan bukatan. Tasowa ya daga shi sai boxers ɗin jikinsa yana mai yi mata ɗan fito kafin ya ce, "Baby, look how hard I am for you." Kallon shirt ɗinsa ta yi kana ta yi ɗan tsaki. Kallon system ɗin da ke gefenta inda ya tashi ta yi, sai a lokacin ta kula da phone yake kalla, wanda ya sa ta ta fahimci dalilin hardness ɗin nasa. Kamo ta ya tura ta kan gado ya bi ta. Yar ƙara ta kana tana mai faɗin, "Okasha, I'm still virgin, so you will have to be slow and I want it to be quick. Dan Allah, I remember bana son hauka. Kuma ni da kai ka san we are both minors." Yar dariya yana mai pressing hardness ɗinsa jikinta, kana ya sa hannunsa cikin riganta yana mai jin tender boobs ɗinta kafin ya ce, "Bitch, I'm not a minor. 'Cause ni da kika gani, I fuck older ladies shekaran jiya. I had a nice fuck with my sugar mommy and trust me, She prefer me more than mijinta. 'Cause na san sirrin ba da neck. At last I remember, you are also not innocent, so ki daina kiran kanki virgin. 'Cause dildo ɗin da na kawo miki school last 3 weeks is bigger than my dick. So calm down and have me. Duk wani attempt da Widad za ta kai Madina, sai an samu sanadin kuɓutar ta. Haka ta yi ta abu ɗaya, inda ɓangaren Azad kuwa yake mai ƙara tura kansa gare ta. Tsakaninta da Binyamin kuwa wata irin shakuwa da ita kanta bata san mai za ta kira shakuwan da shi ba. Da muddin idan tana tare da shi, duk wata damuwar ta yayewa take, haka zalika shi. Zaune suke ita da Isan da ke koya mata wani maths da ya shiga mata gaba, da ta dukufa sosai wajen karatu duba da final exam da suke shirin rubutawa na Orchard. Kamar wasa, abin da aka fara kamar a yi ba za a yi ba, yanzu ya kasance saura sati ɗaya su rubuta final paper ɗinsu. Kallon Isan ta ce, "Ya Isan, na tambaye ki mana." "Ina jin ki." Gyara zaman ta tana mai facing ta ce, "Wai menene dalilin da ya Biliya ya tsani talaka?" Ajiyar zuciya Isan ta ce, "It's a long story, amma let me cut it short. Akwai wata yarinyar da yake soyayya da ita, Munaya, which wani zuwan su Nigeria suka haɗu. And tun zuwan bai sake zuwa ba sai wannan zuwan. Brother wani irin mutum ne da idan ya fara soyayya bai iya ba. So sai ya kamu da son Munaya, and ita din ba 'yar kowa bace ba, hasali ma wata rana akan tashi gidansu a rasa abin da za a sa a baki. So time din he was of great help, don lokaci ɗaya ya takura ma grandpa akan ya taimaka musu. Yana cikin shekarunsa na tashe, so ya nema da grandpa ya sa Munaya makaranta a States inda yake gurin anti. Iyayenta suka yarda ba ɓata lokaci, so grandpa ya sama mata makaranta. To cut it short, Munaya dai ta damfare sa almost 3 million naira ta gudu. Wasu sun ce tana States ɗin, wasu sun ce tana Cairo. Allah dai kaɗai ya san gaskiyan al'amarin. So he was devastated ko sai da ta yi betraying ɗinsa, and worst thing ɗin, lokacin da Dad ya je gun iyayenta, sai cewa suka su ma ba su suka sa ta ba, hasali ma ba ruwansu. Dad ya so ya mai da abin babban case, amma grandpa ya hana sa. Dan shiru Dina ce tana mamakin labarin kafin ta ce, "Allah ya kyauta. Wasu mutane dama da ka san abin da za su maka lokacin tarayyar ka, da ba za ka taɓa fito da su a ranar da ka gansu ba, sai dai ka hankala su. Allah ya rufe asiri." Amin, muryarsa ta dake su ta baya. A tare suka juyo suka bisa da kallo. Sai yake cikin ash baggy pant da loose shirt fara. Kasa ɗauke idanunta ce daga kansa, na haka nan take ganin kwana biyu ne yana mata wani irin kyau. Murmushin da ya wanda ya bayyana dukkan fararen jerarrun haƙorinsa. Da sauri ta ɗauke idanunta ganin ya ƙaraso dab da su. Hira me kuke, ‘yan mata biyu da nake ji da su?" Murmushi Isan tai tana mai kallon su ɗaya bayan ɗaya, don tunda ba yanzu ba ta fara fahimtar akwai ɓoyayyiyar alaƙa tsakanin su wanda su ma ba su san da ita ba. "Kawai hirar rayuwa muke, brother." Da ba su amsa tana mai duba wayanta alamun za ta yi waya don ta ba su space. Don ta san ba gun ta zo ba, gurin Dina ya zo. Barin gurin ta ta zagaya inda ta tashi ya samu ya zauna. "Ina wuni?" Kallanta yana mai jin wani irin yanayi na baya son rabuwa da ita a cikin zuciyarsa. "Ina wunin mu mai kyau." Wata irin kunya ta ji hakan nan ta ziyarce ta. Ɗan taɓa baki ya ce, "Kya yi ki gama, in dai wannan kunyan gulman ne, in za ki daina ma ki daina. Benjamin will always be around you." Kallon ta ce, "Ni ba wani kunya nake ji ba fa. Ni dai yanzu you are writing your final exams, so after that me kike planning zaki rayu da rayuwanki, ko aure zaki yi?" Dan buɗe baki ta kana ta rufe ta ce, "Aure kuma? Ba zai aure ni ne Dina. Zan zama 18 years ne fa da month after na gama makaranta." Daga gida ɗaya ya ce, "Kenan baki da saurayi. It's okay, na yadda kila dai ƙarshe ni zan aure ki tunda baki san wanda zai aure ki ba. A yaushe shekarun ki suka shiga 18? After kina 15 kika shiga Orchard, Isan told me." Murmushi tana mai ina tana mai cewa, "Ƙarshen shekara na 15 time ɗin, and I will be 18 2 months after na bar school." "Amazing, kin ga na ma riƙe abin da ke raina sai kin zama adult. Ubanka ne yake ranka hala?" Muryar Ami ta ziyarce su. Ƙarasowa ta kamar ana ingizo ta. Dina na ganin ta sauri ta miƙe dan ta san za ta iya sa mata hannu. Ai kuwa kamar yadda ta yi expecting ɗin, ta yo kanta ta wawure ta tana kai mata bugu tana zagi. Da kai Binyamin ya ƙwace ta ya riƙe hannun Amin ya ce ta gudu. Ai babu shiri ta kita a guje. An kaɗe sa Ami ta mara masa mata baya kamar wata mahaukaciya. Inda shi ma ya bi ta da nasa gudun yana mai kiran sunanta. Tashi zaune mami ta ganin yadda Dina ta shigo a zabure. "Lafiya?" Bayan ta koma da gudu jin muryar Amina faman zaginta. Kamar an watso ta haka ta faɗo ɗakin tana mai faman dannawa Dina da maminta ashar kamar 'yar tasha. Shirin mami ta ranta cike da mamaki.
Ganin tijararren zagin da take musu wanda bata san dalilinsa ba, ciki kuwa har da ce Madina shegiya wadda bata san asalinta ba. Hannu ta fara kaɗawa Mami tana cewa, "Wallahi ki faɗa ma 'yarki ta fita shirgin ɗana. Kar ta iskanta min shi da mentality ɗinku na matsiyata. Duk ranar kuma da na sake ganin ta inda yake, wallahi abin ba zai daɗi ba dan ubanta." Binyamin na bayan ta cike da takaicin abin da ke ce, "Ami, please, ni fa Dina ba ita take bi na ba, hasali ma ni ne nake kiranta ta zo. And Ami, ta yaya Dina za ta iskanta ni when I'm very old enough? And na san mai kyau na kuma san mara kyau. And besides, yarinyar nan is innocent. Ba ta taɓa miki wani abu wanda zai cutar da ke ba. Menene laifinta? Hasali ma ni ne zaki makallan mai laifi. Saboda Ami, I don't wanna hide it anymore. I love Dina. Yes, ina son Dina, an ba wai da wasa ba. Ami, ina son na maida ta abokiyar rayuwata. I mean, ina son na aure ta." "So, aure?" Muryoyi uku suka tambaya cike da mamaki. Mami, Ami, sai Azar wanda ya garziyo gurin don jin me ke faruwa. Dan har sashen su ake jin jarabar Ammi. Ya so da aure Ammi, I choose her, dan Allah stop all this. Wata irin dariya Ammi ta sa ta ce, "Aure da soyayya indeed." Yatsa ta nuna ma Mami ta ce, "Ke kuma ki je ki faɗa ma malaminki aikinsa ya karɓu. Amma ku sani zan karya sa kuma zan yi maganin abin." Tana kai ƙarshen maganin da ta fice a ɗakin. Ko ganin Azad da ta bangaza ba ta yi ba. "Mami, don Allah ki yi haƙuri da abin da Amina ta yi, don Allah." Bai jira abin da za ta ce masa ba ya fice a ɗakin da mara ma mahaifiyarsa baya. Dina wadda ta yi mutuwar tsaye a gun jin wai Binyamin ne ke faɗin yana son ta kuma zai aure ta. Maimakon ta ji haushin dukkan abin da ya faru da kuma wulakancin da aka ma mahaifiyarta, sai ta tsinci kanta da jin wani irin arnan daɗi da ta san yadda ta yi ta ɓoye ganin Azad bakin ɗakin. Ga kuma Mami da Mama Kaltu wadda shigowanta kenan ba ma ta san me ke faruwa ba. "Lafiya dai?" Ta tambaya tana mai kallon Mami da kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin halin ɓacin rai. Yar ƙwallon da ke gefen idanunta ta goge ta ce, "Mama Kaltu, ki tambayi Dina. Ina jin ta canza ni matsayin uwa, shi yasa yanzu ba ta jin magana ta. Ba da sa ba ta son mu zauna lafiya a gidan nan. Wai soyayya fa take da Bilyaminu. Baki ci cin kashin da amansa ta zo har ɗakin nan ta mun ba." "Wallahi ba soyayya muke ba fa Mami." "Ƙarya yake da ya ce yana son ki kuma zai aure ki kenan? To wallahi this is not going to happen, Dina, when not when I'm alive, ba zai yiwu ba." Azad ya faɗa yana mai ƙwarin goge tasa ƙwallar kafin shi ma ya bar gurin. Kalanta Mami da Mama Kaltu suka yi a tare. Mami ta fice a ɗaki inda Mama Kaltu ta rufa mata baya. Wanda hakan ya nuna Madina ta taro match ba ta da players. Amma a zahiri kuma sai ta tsintar kanta sai da murmusawa da ta tuna kalaman Binyamin. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na gaba. Ku kwana lafiya.